Donald J. Trump ya fasa kai hari ƙasan Iran, inda ya ce ƙasan Iran da kuma regional countries, wato GCC countries, Gulf Cooperation Council, ƙasashen Larabawa, sun nemi a dakata da wannan yaƙin saboda sulhu ya fi alheri fiye da kai hari da Donald J. Trump ya ce zai kai a muhimman wurare a ƙasan Iran, wato vital infrastructure, energy infrastructure da wutan lantarki na ƙasan Iran, inda ya ce ya fasa, ya ce za a yi sulhu. Ni a tunanina dalili guda biyu ne zuwa uku da Donald J. Trump ya fasa kai hari ƙasan Iran. Dalili na farko shine abin da zai biyo baya. Waton ya ce zai kai hari a muhimman wurare, zai yi coordinated hari tsakanin shi da Isra'ila, za su kai hari a energy infrastructure, wutan lantarki da muhimman wurare na ƙasan Iran, inda Iran suka maida mishi, Ali Abdullahi, one of the IRGC commander, ya maida mishi martani, inda ya ce idan J. Trump, that is shugaba Trump, ya kai hari ƙasan Iran, to abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba. Wato su kuma abin da za su yi shine za su tabbatar cewa duk wani muhimman abubuwa a ƙasan Isra'ila za su rusa shi. Sannan kuma duk wani muhimman abubuwa a ƙasashen Larabawa wanda yake dangantaka da ƙasan Amerika, to sai sun tabbatar cewa shi ma ya daina aiki. Wannan kaɗai ya tada wa J. Trump, that is ya tara wa shugaba Trump hankali da kuma GCC country, wato Gulf Cooperation Council, cewa faɗan nan zai zama wider, zai ƙaru, zai zama fitinan zai ƙaru sosai. So sulhu ya fi alheri fiye da a ci gaba da wannan faɗan, saboda suna ganin cewa abin da ƙasan Iran suka faɗi cewa za su yi fa ba abun wasa ba ne za su yi. Idan Iran suka ce za su yi abu, ba wai mutane ba ne wanda suke barazana kaɗai suke faɗin magana a baki, a'a, abin da suka faɗi a baki suna aikatawa aikace, ba wai kawai barazana ne suke ba, su ba sa barazana haka kawai. So suna tunanin cewa 50% ko kuma 60% na dukiyan ƙasan Amerika yana fitowa ne daga Gabas ta Tsakiya. To suna tunanin idan an rusa duk wani oil infrastructure na GCC countries, na ƙasashen Larabawa, to ai an karya Amerika, because darajan dola na ƙasan Amerika ya halaka ne a ƙasashen Larabawa. Darajan shi yana ƙaruwa ne saboda dukiyan da suke samu a ƙasashen Larabawa. So in an taɓa shi akwai damuwa. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma, abin da Donald Trump yake tsoro shine yana tsoron drones da ƙasan Iran suka Hadid 110 da Kheibar Shekan da kuma Fatah. Wayannan drones guda biyu drones ne wanda that is wannan missile guda biyu, Fatah da kuma Kheibar Shekan da kuma drones wannan 130. Wayannan makamai guda uku nan da kuke ganin su nan ba ƙaramin hatsari za su yi ba, musamman duk inda sojojin ƙasan Amerika suke, duk inda suka ɓuya a Gabas ta Tsakiya zai yi locating ɗinsu ya kai musu hari. So yana tunanin asaran da Amerika za su yi. Da sun yi asaran cewa sojoji kusan 624 sun jikkata, kusan 18 sun mutu. Yana tunanin cewa more soja na Amerika za su ƙara mutuwa. Sannan kuma yana tunanin ya zai sa zai endanger ɗin ƙasan Isra'ila, saboda Isra'ila ma a wannan yaƙin ta nuna cewa ba za ta shiga ba. Ta nuna cewa kawai za ta bar Amerika ne Amerika ta mata yaƙi. So tana tunanin cewa abin da zai zo ya biyo baya, abin da zai zo ya biyo baya wallahi ba zai yi kyau ba. Kuma bari in gaya muku wani abu, ko da an ce za a yi sulhu, abin da Amerika suke neman cewa ƙasan Iran su yi handing over uranium ɗinsu zuwa Amerika, Iran ba za ta taɓa handing over uranium ɗinta. Wannan is a national asset. Wannan abin da suke ji, idan sun ba da sun zama vulnerable to attack, za a ringa attacking ɗinsu. Wannan abun shine Amerika da Isra'ila suke tsoro, har yanzu ƙasan Iran tana da uranium. Da zaran Iran ta yi kuskure ta ba da uranium, to shikenan za su ci Iran da yaƙi, saboda abin da suke tsoro shine wannan uranium ɗin a sun mallaki makamin nukiliya ne ba su mallaka ba, ba su sani ba. Sun making nashi ya zama unpredictable, ba wanda ya sani. Allah sa mu dace.